بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أفضل الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 17 ga watan Ramadan, hijira ta 1436, daidai da 4 ga watan 7 shekara ta 2015. Har yanzu muna cikin tafsirin Suratul A'raf, kuma za mu karanta aya ta 138 zuwa gaba insha Allahu ta'ala. Wannan karatu yana ɗauke da bayani cewa ba a kama mutum da laifi idan yana tare da uzuri na jahilci. Idan mutum yana tare da uzuri na jahilci, to ba a kama shi da laifi. Qala Allahu ta'ala:
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, mun ƙetarar da banu Isra'il tekun Masar. Fa'atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, sai suka taho ga wasu mutane waɗanda suke lizimtan wasu gumakansu. Ya'kufuna, yuqimuna. Idan aka ce ya'kufuna, ana nufin suna tsayawa akan wasu gumaka, suna dawwama wajen riƙon wasu gumaka. Shi ne aka samu kalma ta al'itikaf, bi ma'ana mulazamatu shay, al-muwazaba wal iqbal wal muqamu alai. Bayan Annabi Musa alaihi salam ya ƙetarar da banu Isra'il daga kogin Masar, wato Allah maɗaukaki ya hallaka Fir'auna, Allah ya tseratar da banu Isra'il. Sai gashi sun iso ga wasu mutane waɗanda suke lizimtar wasu gumaka, shine ya'kufuna ala asnamin lahum, suna lizimtar wasu gumaka. Abinda yasa aka ce ya'kufuna, saboda idan mutum yana bautan gunki bai rabuwa da shi. Kamar yadda ka san musulmi yake itikafi a masallaci, idan mutum yana da buƙata wajen gunki haka ne yake lizimtarsa.
Wannan dalilin yasa kalma ta al'itikaf ta zo da ma'ana mai kyau cikin Alkur'ani, ta zo da ma'ana mara kyau a cikin Alkur'ani. Wato abin da ake nufi da al'itikaf shine lizimtar abu. Waɗannan mutane suna lizimtar gumakansu, ala asnamin lahum, wasu gumaka nasu. Allah bai bayyana sunan mutanen ba, kuma hatta malaman tafsiri su ma fahimtar su ta saba game da ainihin jama'ar da mutanen Annabi Musa alaihi salam suka taras suna waɗannan bauta na gumaka. Qalu, sai suka ce, ya Musa ji lana ilahan kama lahum aliha. Ya kai Musa, ka saka mana wani abin bauta kamar yadda waɗannan suke da abin bauta. Kama lahum aliha, kamar yadda waɗannan mutane suke da ababen bauta, mun ba guda ɗaya ba. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha, mu ma ka saka mana abin bauta kamar yadda waɗannan mutane suke da abubuwan bauta. Kawai sai Annabi Musa ya ce, innakum qaumun tajhalun, lalle ko mutane ne waɗanda ke da jahilci. Allah fa ya tseratar da Banu Isra'il kenan daga Fir'aun, an tseratar da su kenan. Wannan shine laifi na farko da suka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda dai Allah ya bayyana a cikin Alkur'ani. Allah ya ƙetarar da su, ya tseratar da su. Amma sai suka ce Annabi Musa, ka sama mana gunki mana mu ma wanda za mu riƙe kamar yadda waɗannan mutane suke da gumaka. To wannan laifi tunda shine na farko, kaga sai a ce jahilci ne. Wannan dalilin yasa Annabi Musa alaihi salam ya ce, innakum qaumun tajhalun, lalle ku mutane ne da kuke tare da jahilci, mutane ne da kuke jahiltar al'amarin Allah. Ne ya ce musu?
قال إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Qala innakum qaumun tajhalun, inna haula'i, ai waɗannan mutane da kuke gani suna bautan gumaka, mutabbarun ma hum fihi, mai halakarwa ne abin da suke cikinsa. Idan aka ce mutabbarun, ana daga kalman attabbaru, wato alhalaku, muhlakun ma hum fihi, abin da suke kansa ɗin nan mai halakar da su ne. Domin duk wanda ya riki tsafi to ƙarshen al'amarinsa zai halaka, zai halaka shi. Wanda ya riki bautan gunki to komai daɗewa wannan gunki zai halakar da shi. Kuma baya ga haka, wato kaga ya nuna cewa riƙon gunkin ba shi da amfani, yana ba zai amfana da mutum, mutum zai cutu. Sannan batilun ma kanu ya'malun, abin da suka kasance suna aikatawa wato ƙarya ce, ba ma gaskiya a cikinta. Bautan gunki ƙarya ce tsantsa. Da ma a ce akwai gaskiya ne za ku ce ai kuna neman a baku, amma bautan gunki ƙarya ne. Sannan wanda ya riƙe gunki zai halaka. To me abin sha'awa tare da wannan har da za ku ce a nema muku wani gunki da za ku riƙa bauta ma? Me ce musu?
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Qala a ghayra Allahi abghikum ilahan, yanzu wani Allah kuke so ni in nema muku ya zama abin bautanku? Wato atlubu lakum ilahan ghayra Allahi ta'ala, in nema muku wani Allah shi za ku bauta ma? Yana mamakin su. Wa huwa faddalakum alal alamin, kuma Allah nan shi ya fifita ku akan talikai. Allah nan shi ya fifita ku akan talikai, wato ni'imar da ya muku ma ba kaɗan ba. Amma in ka lura a nan, in ka lura da yadda Allah ya ɗauko wannan bayani, domin wannan shine tafiyar da Annabi Musa wato ya fara yin ta da Banu Isra'il bayan an hallaka Fir'auna. Dama makiyinsu shine Fir'auna, suna bautansa, yanzu an hallaka shi. Yanzu daga Annabi Musa sai Banu Isra'il, yanzu ne za a fara tafiya, sai zama wannan shine laifin farko. Shine Annabi Musa yake nuna yake tunatar da su ni'imomin da Allah madaukake musu. Ya riƙe cewa yanzu har ma wani Allah kuke so ni in nema muku ya zama abin bauta? Wa huwa faddalakum alal alamin, kuma Allah shi ya fifita ku akan talikai. Kaga wannan jawabin da Annabi Musa yake ba su yana gwada maka cewa Annabi Musa bai kafurta su ba, bai kafurta su ba. Me yasa? Saboda laifin farko ne. Don haka yasa maganarsa ta fara ya ce innakum qaumun tajhalun. Bari mu dan je gaba a tafsiri.
Insha Allah za ka ji inda suka bauta ma ɗan maraƙi, nan kuma Annabi Musa bai sassauta musu ba, amma a nan ya sassauta musu. Me dalili? Saboda akwai jahilci tare da su, ba su ma san waye Allahn ba. To shine yake musu bayani, Allahn nan fa wanda ya fifita ku akan talikai, Allahn nan fa wanda ya fifita ku akan talikai, yana karantar da su Allahn. Kaga ya gwada cewa akwai jahilci tare da su, akwai jahilci tare da su. Wannan dalilin yasa bai kafurta su ba, amma babu shakka abin da suka aikata kafirci ne. Cewa Allah ya fifita su akan talikai, ya fifita su akan duniya, wannan ba wani abu ba ne sabo, domin ya fassara mana wurare da yawa cikin Alkur'ani, kamar misali a Suratul Ma'ida, wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum. A lokacin da Annabi Musa yake cewa mutanansa, ya ku jama'a ta, ku tuna ni'imar da Allah ya muku, iz ja'ala fikum anbiya'a, tunda har Allah ya saka annabawa a cikin ku. Wannan shine falalan da Allah ya musu. Da yawa mutane suna ɗauka wani irin fifiko, sukan yi tambaya wani irin fifiko Allah ya ba wa Banu Isra'il akan sauran mutane. Allah ya ba da amsa, abin da Allah ya fifita su da shi akan sauran jama'a, iz ja'ala fihim anbiya'ahu, Allah ya saka annabawa ne a cikin Banu Isra'il, annabawa da yake aikowa. Wa ja'alakum muluka, ya saka ku masu mulki, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, ya ba ku abin da bai ba ma kowa ba cikin duniya, talikai. Allah ya musu ni'imar da sai dai ka karanta a littafi na Alkur'ani ko a Bible kafin zaka ji ainihin irin ni'imar da Allah ya musu. Wannan ni'ima ce da wanda Allah ya keɓe su, kaga Allah ya fifita su. Kuma haka nan ya faɗa mana, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Farko Allah ya zaɓi Annabi Adam alaihi salam, annabin Allah ne, zuriyarsa. Ana tafi bayan ruwan tufana, Allah ya zaɓi Annabi Nuhu alaihi salam, zuriyarsa ya dinga sa annabci. Aka dawo ga Annabi Ibrahim alaihi salam, ƙarƙashinsa Allah ya saukar da sauran annabawa gaba ɗaya. Ya ce wa ala Imrana, wanda shine ainihin mahaifin ita Maryam gyatumar Annabi Isa alaihi salam. Wato nan ba Allah yana maganar cewa ya fifita su da wani abu ba ne illa ta wajen wannan annabta wanda ya ba su, ya saka annabci ga ainihin zuriya ta Banu Isra'il tun daga zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Yasa yake cewa zurriyatan ba'daha min ba'din wallahu samiun alim. To Annabi Musa ya dada tunatar da su ni'imar Allah, me ya ce musu?
وإذا أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Annabi Musa alaihi salam yanzu yana karantar da su ma tauhidi ne, yana so ya gaya musu waye Allah, ba su ma san shi ba. Kaga suna da jahilci kenan. Saboda haka yanzu yana so ya tabbatar da cewa ya kawar da wannan jahilci ga Banu Isra'il, bare ya gaya musu waye Allah. Ya gaya musu waye Allah, Allah nan fa wanda ya muku kaza, Allah nan ya ce wa iz anjaynakum min ali fir'aun, ku tuna fa lokacin da muka tseratar da ku daga wato iyalin Fir'auna, daga masarautan Fir'auna, don ba mutum ɗaya ba. Shi yasa Allah ya ce ali Fir'auna, ba Fir'auna guda ba ne. Fir'aunonin gadon azabar Banu Isra'ila suke yi. Idan wannan Fir'auna ya hau mulki, to zai ci gaba da azaba ga Banu Isra'il. Idan ya mutu, wani wanda ya hau mulkin zai gaji wannan azabtarwan. Haka ake ta yi. Shi yasa Allah madaukake ce min ali fir'aun, mun tserar da ku daga gidan sarautar Fir'auna, domin gidan sarautar gaba ɗaya al'adarsu ne su azabtar da Banu Isra'il. Allah ya ce yasumunakum su al'azabi, suna dawwamar da azaba a kanku. Yasumunakum bi ma'ana yudimuna alaikum, suna dawwamar da azaba a kanku, kuma azabar ba kaɗan ba. Su al'azabi, mummunan azaba suke ɗora muku. An ce sun dawwamar, kaga babu ranar ƙarewa. Wannan sarki ya karɓi mulki, Ya ci gaba da ganawa Banu Isra'ila azaba, ya gama mulkinsa, ya mutu, wani sarkin ya hau, ya gaji azabtar da Banu Isra'ila, haka ake ta yi. Shi sa Allah ya amfani da kalmar yasumunakum, yasumunakum su'al azabi, suna dawwamar da azaba a kanku, yuqattiluna abna'akum, suna kakkashe yaranku maza, wa yastahyuna nisa'akum, suna rayar da matanku. Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. To a nan ƙarshe sai ya ce wa fi zalikum, waɗannan bayanai da na muku, bala'un min rabbikum azim, jarabawa ce daga wajen Allah gare ku wacce take da girma. Kamar misali a Suratul Bakara ya kawo irin hakan, yake cewa wa izna jainakum min ali fir'aun yasumunakum su'al azabi wa izna jainakum, nan ya ce wa iz anjaynakum, wa iz najjaynakum min ali fir'auna, lokacin da muka tseratar da ku daga masarautan Fir'auna, yasumunakum su'al azabi, suna dawwamar da azaba mummuna a kanku, yuzabbihuna abna'akum, nan kuma ya ce yuqattiluna, ma'anarsu guda, suna yanyanka ƴaƴanku maza a Suratul Baqara, nan kuma ya ce suna karkashe ƴaƴanku maza, duk ma'ana guda ne. Wa yastahyuna nisa'akum, a can Suratul Baqara ma Allah ya ce wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, kamar yadda Allah madaukake faɗa a nan. Wannan abu jarabawa ce mai girma daga wajen Allah mahaliccinku. Don haka yana faɗin haka a Suratul Baqara sai ya ce wa iz faraqna bikumul bahara, ku tuna fa lokacin da muka raba teku gare ku, mun raba teku, an datse teku, an dakatar da gudanar ruwan, fa anjaynakum wa agraqna ala fir'aun, muka tseratar da ku, muka nutsar da masarautar Fir'auna, wa antum tanzuruna, ku kuna kallo. Kaga Annabi Musa duk yana tunatar da su abin da Allah ya musu, amma yanzu bayan an tsallaka laka da ke kafafun kuma bai bushe ba, ku ce a sama muku gunki. To amma duk da haka akwai jahilci, saboda haka yasa Annabi Musa ya karɓi uzurin su. Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi a tafsirinsa At-Tafsirul Kabir, mujallal na 7 shafin 230, ya ce i'lam, ka sani, annahu ta'ala lamma bayyana anwa'a ni'amihi ala bani Isra'il, Allah ya bayyana ni'imominsa da yawa daban-daban ga Banu Isra'il, bi an ahlaka aduwahum, Allah ya hallaka maƙiyin Banu Isra'il shine Fir'auna, wa awrasahum ardahum wa diyarahum, ya ba su gadon ƙasan da gidajen Fir'auna. Atba'a zalika bin ni'matil uzma, sai Allah ya kawo ni'imar da tafi girma, ya kawo bayani game da ni'imar da tafi girma. Ni'imar da tafi girma ga Banu Isra'il, wa hiya an jawaza bihimul bahra ma'a salamati, ya ƙetarar da su wannan tekun Masar tare da cewa dukkansu babu wanda ya samu cutuwa, sun fita lafiya kalau. Dukkansu sun fita lafiya kalau, babu wanda ya cutu. Allah ya dakatar da gudanar ruwa, kowa ya ƙetara. Walamma bayyana ta'ala fi sa'ir suwar kaifa sayyarahum fil bahri ma'a salama. Kaga bayan Allah ya bayyana yadda ya gudanar da ya tafiyar da su, ya tseratar da su, ya tseratar da su daga wannan teku lafiyar su kalau. Wa zalika bi an falaqal bahara inda barbi Musa al bahara, wanda nan ma a wasu surorin Allah ya bayyana abin da yayi. Annabi Musa ya daki tekun da sanda, sai Allah maɗaukaki ya raba ruwan tekun gida biyu, ya dakatar da gudanarsa. Wa ja'alahu yabisan, ja'alahu yabasan, Allah ya sanya ƙasan tekun ya zama busasshe. La takhafu darakan, ba ku tsoron wai za ku nutse a ciki. Babu wani wanda ya shiga cikin ruwan nan yana fargaban cewa Allah zai halaka shi. Bayyana anna bani Isra'il lamma shahadu qauman ya'kufuna ala ibadati asnamihim. Shikenan Fakhruddin Razi ya ce to yanzu an tsallaka teku, bayan an tsallake wannan kogin, Banu Isra'ila sai suka ga wasu mutane sun lazimci gumaka, jahilu wartaddu. Kaji kalmarsa, ya ce wartaddu, sun yi ridda, domin kalmar da suka faɗa kamar ridda ce inda sun musulunta. Kalmar da suka faɗa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, wannan kalma ridda ce. Har ma ka ce annabin Allah ya samar maka gunkin da zaka bauta ma, wannan kalma ridda ce. Amma da yake suna da jahilci, ya ce wala shakka annal qauma lamma shahadul mu'jizatil bahira. Kai la'akari da waɗannan mutane, ka sa kanka a matsayinsu, a ce kamar kai ne misali yanzu kai da Annabi Musa alaihi salam, ya zama kaga irin waɗannan mu'jizozi.
A yanzu haka a ce kai ne ga Annabi Musa a gabanka, Annabi Musa ya jefar da sanda ta zama macijiya, ya sa hannu a wuyan rigansa ta riƙa haske, mu'jiza gashi nan iri-iri. Annabi Musa a tara matsafa ya yi nasara kansu. Fir'auna ya yi ƙoƙarin zai hallaka Banu Isra'il, Annabi Musa ya ƙetare teku, suna kallo ya doki tekun nan da sandarsa, tekun ta dare. Ya ce amma ka duba irin waɗannan, sun mashahadu annahu ta'ala ahlaka fir'auna wa junudahu. Sun gama lokacin da Allah ya hallaka fir'auna da sojojinsa suna kallo. Don haka yasa Allah ya ce wa antum tanzurun, kuna gani. Sun ƙetare tekun, fir'auna ya shigo da sojojinsa, sai Allah ya haɗe ruwan. Saboda haka kowa da ke saman tekun, yake saman tudu, yana hangen yadda Allah ya hallaka kafirai gaba ɗayansu. Saboda haka suna kallo dukkansu. To amma khassa bani Isra'ila bi anwa'i salama wal karama, ya ce baya ga wannan Allah ya keɓe bani Isra'il, ya ba su wato kuɓuta daga wannan teku lafiya, ya ba su karama, daraja kenan, suna tare da annabin Allah, annabin ma babba, yana cikin ulul azmi. Summa innahum ba'da hadhihi al-mawaqif wal maqamat, bayan waɗannan wato zango da aka samu na abubuwan mamaki na mu'ujizozin Allah, yazkuruna hadha al-kalam al-fasid al-batil. Fakhrur Razi ya ce bayan irin waɗannan abubuwan ban mamaki, sai waɗannan mutane su faɗi irin wannan magana mara kyau. Yace kanu fi nihayatil jahli wa gayatil khilafi. Waɗannan mutane sun kasance a makuran jahilci. Idan ana maganar jahilai ba kamar su, idan ana maganar mutanen da suke adawa da manzanni babu kamar su. Saboda haka yasa Annabi Musa yana cikin annabawa da suka wahala, yana cikin annabawa da suka samu wahala mafi tsanani daga cikin manzannin da Allah maɗaukaki ya aiko. Don banu Isra'ila sun gwada mar wauta iri-iri. To wannan ya ba mu labarin jahilcinsu na farko. Amma qalahu jahalatu bani Isra'il li Musa alaihi salam hina jawazul bahara wa qad ra'aw min ayati Allah wa azimi sultanihi ma ra'aw. Sun ga manyan mu'jizozi na Allah, sun ga manyan alamomi na ƙarfin ikon Allah. Amma duk da haka sai suka ce ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, sama mana gunki kamar yadda waɗannan mutane suke da gumaka, kar mu zauna mu lalace. Wato a sama musu gunki wanda za su riƙe, ana tafiya haka babu wani abin riko, a bai dace ba. Ya ce to tana yiwuwa ka yi mamaki saboda an ce wa banu Isra'ila sun yi ridda a gurin. Faliqa'ilin an yaqula lima kana hazal qawlu kufran. Fakhruddin Razi ya ce tana yiwuwa ka yi tambaya dan menene maganar da suka faɗa take zama kafirci. Fadaqul ajma'a kullul anbiya'i alaihimus salam anna ibadata ghairillahi ta'ala kufrun. Duk annabawan Allah sun tabbatar da cewa bautan wani Allah kafirci ne. Sawa'un i'taqada fi zalikal ghairi kaunahu ilahan lil alam aw i'taqadu fihi anna ibadatahu tuqarribuhum ila Allah ta'ala zulfa, ko dai ya tabbatar da cewa Allah ne abin bautansa, amma me yasa ya riƙe gunki? Saboda gunkin ya matsa da shi kusa da Allah. Ko kuwa ya ɗauka gunkin ne ma abin bautan kawai. Ya ce kowane ka ɗauka dai mutumin da ya riƙe gunki ya kafurta. Haka wannan shine abin da Fakhruddin Razi ya faɗa. To amma Annabi Musa alaihi salam bai tabbatar da kafircinsu ba. Shi yasa kaga kalmar da ya faɗa ya ce innakum qaumun tajhalu, lalle ku mutane ne waɗanda kuke jahilci. Innakum qaumun tajhalu. Ai Annabi Musa ya san kalmar ridda, da sai ya ce innakum qaumun murtaddun, ku mutane ne masu ridda. Amma sai ce innakum qaumun tajhalun, ku mutane ne waɗanda kuke tare da jahilci. Kaga Annabi Musa ya karɓi uzurin su. Wannan shine abin da ya kamata gare ka da'iman idan kana tare da mutane. Kuskuren farko kar ka ɗauka ganganci ne. Annabi Musa alaihi salam abin da banu Isra'il suka aikata da yake farko kenan, yanzu za a fara tafiya. Ce a to jahilci ne, ba su san Allah ba, bari gaya musu waye Allah. Allah ya samu gane. Saboda haka wannan ita ce aqidar ƙwarai. Wannan ita ce aqidar ƙwarai. Mutum baya kafurta idan akwai jahilci tare da shi. Wannan ita ce aqida ta ƙwarai, aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Mutum baya kafurta idan akwai jahilci tare da shi. Wannan shine abin da malamai suka yi magana kai. Misali Ibn al-Uthaymin, littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 2 shafin 224, ya ce laulal uzru bil jahli Lam yakun lirrusuli fa'ida. Inda a ce jahilci ba uzuri ba ne, to aiko manzannin ma ba shi da ma'ana. In jahilci ba uzuri ba ne, aiko manzo ba shi da ma'ana. Me dalili? Saboda annabi ya tabbatar mana kowa ana haihuwansa ne akan addinin asali, addinin musulunci. Me ma'anar aiko manzanni? Lokacin da ka zo duniya, ka zo matsayin musulmi, amma akwai abin da ka jahilta, saboda haka manzo sai ya zo ya riƙa gaya maka. In ka ce jahilci ba uzuri ba ne, to me ma'anar ma a turo manzon? In ji Ibn al-Usaimin. Saboda haka ya ce walakanan nasu yulzamuna bi muktabal fitra. Asalin halittar kowa ai musulmi ne. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, kowa ya zo duniya yana zuwa dai a matsayin musulmi, sai dai iyayensa su lalata masa addinin asali. Amma duk wanda ya zo duniya musulmi ne. Wala hajata li irsali rusul, wala farqa fil uzr bil jahl bayna masail al i'tiqad wa masail al amal. Babu bambanci tsakanin jahilci da ya shafi matsala ta aqida da jahilcin da ya shafi matsala ta aiki, duk ɗaya ne. Idan mutum yana da jahilci ta sashin aqida, ba a kafurta shi. Idan mutum yana da jahilci ta sashin aiki, nan ma ba a kama shi da laifi. Saboda haka yake cewa inda a ce mace za ta shekara 30 tana sallah, ba ta wankan janaba, ba ta sani ba, ita ba ta san idan aka samu janaba ana wanka ba, ba ta sani ba. Ta shekara 30, ranar sai ta ji wa'azi, ai wankan janaba dole ne, idan ba wanka kaga babu alwala, babu sallah, duk ibadar babu. Matukar ibada ana yin ta da alwala ne, da tsarki. To yanzu ya za ka yi da wannan? Ba za a ce ta rama bala, tana da jahilci. Jahilci uzuri ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa babu bambanci tsakanin matsala ta uzuri da jahilci da kuma uzuri ta sashin aiki, kamar ta sashin ibada kenan. Akwai dalilai da yawa, babu shakka, cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda suke tabbatar mana sai Allah ya sanar kafin yake kama bawa da laifi. Idan baka sani ba, Allah bai kama ka da laifi, sai ka sani. Sai ka sani kafin ake cewa ka yi laifi. Amma duk abin da baka sani ba, to Allah bai kama ka da laifi. A Suratul Isra'i aya ta 15, man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi.
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
To kaga Allah ya faɗa mana a Suratul Isra'i abin da ke tabbatar da cewa jahilci uzuri ne. Man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi, wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha, wa la taziru waziratun wizra ukhra, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Mu ba mu kasance masu yin azaba ga kowa ba sai mun aika dan sako. Idan sako ya iso, kaji ka saba umarnin Allah, to sai azaba ta zo. Amma idan sako bai iso ba, baka ma san da umarnin Allah din ba, Allah ba zai ma azaba ba. Wannan shine abin da Allah ya faɗa a Suratul Qasas aya ta 59, wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'asa.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا، وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها مصلحون.
Zalimun.
وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون.
Wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'asa fi ummiha rasula. Kaga nan ma Allah ya tabbatar baya hallaka wasu alƙaryu. Allah baya hallaka mutanen wata alƙarya har sai ya aika mata manzo. Ya tulo alaihim ayatina, wanda zai karanta ayoyin Allah, ya karanta saƙon Allah zuwa ga mutanen. Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Kaga kenan duk inda ka ji an ce Allah ya hallaka wasu mutane, to sun yi zalunci. Ya za a yi a ce sun yi zalunci? Sai idan saƙo ya zo gare su sun saba ma wannan saƙo. Suratu Nisa aya ta 167, rusulan mubashirina wa munzirina.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Rusulan mubashirin wa munzirin, manzannin Allah masu albishir ne kuma masu gargaɗi ga mutane. Albishir a samu aljanna idan an bi su, gargaɗi za a shiga wuta idan an ƙi bin su. Me yasa Allah yake aiko manzanni? Li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, saboda kada mutane sai zama suna da hujja akan Allah. Domin idan aka tashi a lahira, kai don me kai kaza, sai ka ce ai ni ban sani ba. Ta ai kaga Allah ba zai kama ka ba ko, tunda baka sani ba. Amma idan Allah ya aiko manzo gare ka fa, ka riga ka sani, sai a ce don me kai, baka yi saka ce ban sani ba, saboda an gaya maka. Wa kana Allahu azizan hakima. Wannan ya tabbatar da cewa Allah bai kama mutum da laifi sai in ya san abin da ya aikata laifi ne. A suratu Ibrahim, farkon sura, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Wa ma arsalna min rasulin, babu wani manzo da muka taba aikawa illa bi lisani qaumihi, sai da harshen mutanensa. Duk annabin da Allah ya aika zaka taras ya aike shi ne da harshen mutanensa, saboda maganar da annabin yake jama'a su ji su gane. Li yubayyana lahum, dan ya musu bayani. Fa yudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Wannan ya gwada cewar ana turo manzo zuwa ga mutane da harshen su don a katse hanzarin su. Saboda haka mutum bayan zuwan manzo ba zai zama cewa yana da uzuri gaban Allah subhanahu wa ta'ala ba. A suratu Tauba aya ta 115, wa ma kana Allahu li yudilla qauman ba'da iz hadahum.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون.
Inna Allaha bi kulli shay'in.
إن الله بكل شيء عليم.
Wa ma kana Allahu li yudilla qauman ba'da iz hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Allah bai taɓa batar da mutane bayan shari'a ta zo musu sai ya tabbatar, Allah sai ya bayyana musu duk abin da za su kiyaye. Sai an gaya musu kaza ba kyau, kaza ba kyau, kaza ba kyau, duk kun ji. To idan kun ji kun ki, daga nan azabar Allah take zuwa. Sai kun ji, kun sani, kun gane saƙon Allah, abin da Allah bai so da abin da Allah ke so, kafin nan Allah ke kama ku da laifi. A suratul An'am aya ta 155 zuwa 157, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه لعلهم يتقون.
La'allakum turhamun.
فاتبعوه لعلكم ترحمون.
An taqulu innama unzila alkitabu ala alqa'ifatayn.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Kaga Allah ya saukar da Alqur'ani, shi yasa ya ce wa haza kitabun anzalnahu. Idan aka ce haza kitabun anzalnahu, ana nufin Alqur'ani. Mun saukar da shi mubarakun, mai albarka. Fattabi'uhu, don haka sai ku bi Alqur'ani, wattaqu la'allakum turhamun, da ku kiyaye, akwai tamani za ku samu rahamar Allah. Duk wanda ya bi Alqur'ani zai samu rahamar Allah. Abin da yasa aka saukar muku da Alqur'ani, an taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim lagafilin. Kar ku ce ai an saukar da littafi ne ga jama'ar da suka gabace mu, jama'ar Nasara da Yahudu, mu kuma ba mu jin yaran su. To sai Allah ya saukar da Alqur'ani da harshen ku na Larabci yanda za ku gane, dan ya katse muku hanzari. Akwai ayoyin Alqur'ani da yawa waɗanda suke tabbatar da hujjan cewa, suke tabbatar da cewa alhujjatu la taqumu illa ba'da al-ilmi wal bayan. Alhujja la taqumu illa ba'da al-ilmi wal bayan. Hujja ba ta tabbata sai an san umarnin Allah kuma an samu bayani, ko da an sani. Don abin da yasa Annabi Musa alaihi salam ya karɓi hanzarin Banu Isra'il, ai sun san shi dan sako ne daga Allah, amma a dunkule ba su san waye annabi ba, waye Allah, bayani daki daki ba sani ba.
Saboda haka ko da ka san ilimi a dunkule, sai kuma ka san ilimin a rarrabe kafin nan, wato ya zama mutum yake ake katse masa hanzari a ranar tashin kiyama, a ce amma mutum azaba saboda ya saba wata ka'ida. Wannan dalilin yasa Annabi Musa alaihi salam bai kafurta su ba, ya ce innakum qaumun tajhalun, ku mutane ne masu jahilci. Bari yanzu abin da ke gabana in karantar da ku kusan ma waye Allah, ba ku ma san Allah ba. In ka dawo ga shi kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai hadisi da mun karanta a baya, Abu Hurairah ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallazi nafsi biyadihi, manzon Allah ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwa take hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma wala yahudiyyun wala nasraniyyun famata wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, babu wani bayahude da zai ji labarin musuluncin da na zo da shi, babu wani kirista da zai ji labarin musuluncin da na zo da shi, nasara. Kaga annabi ya ce la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, sharadin kenan. Idan ba yahude ya tabbata akwai musulunci da manzo ya zo da shi, idan nasara ya tabbatar akwai musuluncin da manzo ya zo da shi, ya yadda ya mutu bai karɓi wannan musuluncin ba, to dan wuta ne. Kaga annabi ya ba da sharaɗi cikin maganarsa, idan mutumin ba yahude ne musuluncin bai iso gare shi ba fa, kaga manzo Allah baya magana a kansa. Idan mutumin nasara ne musulunci bai iso gare shi ba fa, annabi baya magana a kansa. Yana magana ne akan wanda ya ji labarin zuwan manzanci na annabi sallallahu alaihi wasallam. La yasma'u bi ahadun, la yasma'u bi ahadun, ƙarshen magana ya ce illa kana min ashabin nar. Sharaɗinsa in ka ji zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga sai ilimi ya samu kafin nan ake katse hanzarin bawa, a ce hujja ta tabbata a kansa. Wannan shine bayanin da Ibn Taymiya yake a cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 17 shafin 308, ya ce wa qad ruwiyat asarun muta'addida, akwai hadisai da yawa da aka ruwaito da labarai da bayanai na magabata fi anna man lam tablughu risalatu fi dunya, wanda saƙon annabi bai isa gare shi ba a nan duniya, fa innahu yub'asu ilaihi rasulun yawmal qiyama fi arsatil qiyama. Idan aka samu wani bayahude a duniya a yau bai ma taɓa samun manzanci na annabi Muhammad ba, saboda haka ya riƙi yahudanci a matsayin addini. Aka samu wani kirista wanda manzanci na annabi bai isa gare shi ba, saboda haka ya mutu akan yarda da addinin kiristaniti shine kadai addini, bai samu labari game da manzanci na addinin musulunci ba, saboda haka shi wannan ba a cewa dan wuta ne. Abinda hadisai suka tabbatar mana, a filin hisabin Allah zai aika mar manzo, shi kuma a ranar kiyaman za a tura mar manzo a gani zai yarda da manzon ko zai ki. Wannan jarabawa da za a masa ita ce za ta tabbatar da makomansa. Don haka wannan ita ce aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. In ka koma tun daga hujjojin Alqur'ani ga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka littafin Almughni na Ibnu Qudama, mujallal na 8 shafi na 131, misali ya ce wa man taraka salata, idan mutum ya ƙi yin sallah, du'iya ilaiha salasata ayyamin, sai an kira shi yi sallan nan na kwana 3. Kwana 3 za a riƙa kiransa, wani zo kai sallan nan fa, wani zo kai sallan nan, kwana 3. Me yasa aka ce sai bayan kwana 3? Saboda a katse hanzarinsa, kada a kashe mai laifi, saboda a katse hanzarinsa. Wa illa qutila jahidan tarkaha aw ghayra jahidin. Wala khilafa baina ahli al-ilmi fi kufri man tarakaha jahidan liwujubiha. Amma idan da a ce mutum za a ce tashi kai sallah, ce ai sallah ba dole ba ne, kaga ya san akwai sallan, wajibcin sallan ne ya musanta, wannan ba a jinkirta masa, kisan sa ake. Iza kana mimman la yajhalu misluhu zalika, idan da ya zama yanayinsa ba irin mutumin da za a ce ya jahilci sanin cewa sallah dole ne ba, don ana iya samun musulmin da ma bai san cewa sallan dole ne ba, ana iya samu. Ibnu Qudama ya ce fa in kana mimman la ya'rifu alwujuba ka hadisul islam, misali wanda ya musulunta, sabon musulunta, akwai wanda zai musulunta bai san cewa sallan ana yi sau 5 a rana ba ne, in ya tashi da safe shi sai ya ɗauka sai gobe.
To kaga shi bai sani ba ne ko? Wannan shi bi gairi daril islam aw badiyatin ba'ida anil amsar, ko ya zama mutum yana zama a ƙauye ko a daji, ƙungurumin daji inda yake nesa da ilimi, lam yuhkam bi kufrihi, in aka same shi da wani aiki na wauta ba a kafirta shi, ba a kafirta shi saboda wannan aiki na wauta. Don haka abu na farko shine urrifa zalika, za a yi ƙoƙari a karantar da shi wannan abin, wa tusbatu lahu adillatu wujubiha, a tabbatar ma dalilai da suke nuna cewa wannan abin dole ne. To idan aka tabbatar, fa in jahadaha ba'da zalika kafara. Idan bayan an karantar da shi kaza da kaza da kake gani dole ne, sai daga baya sai kafirce, to kaga a nan babu wani uzuri da yake da shi wajen Allah, sai a kafurta shi, sai a hukunta kafirci a kansa. Don haka yasa duk littafin da ka duba na malaman sunna, haka zaka taras malamai suna magana a kai, saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala baya yin azaba ga bawa sai bawa ya masa laifi, kuma laifi bayi samuwa sai inda ilimi. Idan mutum bai da ilimi ba a cewa ya yi laifi, abin da ya aikata jahilci ne, abin da ya aikata jahilci ne, don haka yana da uzuri wajen Allah. Ibn Taymiyya a cikin littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 3, shafin 229, yana magana akan mas'ala ta uzuri ga mutane a dalilin wato kuskure da ya shafi aqida. Yace wa zalika ya Ummul khata fil masail al khabariyya al qawliyya wal masail al amaliyya. Yace duk wani kuskure da aka samu mutum ya aikata, duk abin da ya shafi jahilci da kuskure, idan ya shafi mas'ala ta aqida da mas'ala ta aiki, duk ɗaya ne, babu bambanci, babu bambanci tsakaninsu. Sai ma ya ba da misali da hadisin nan da akan yawaita karantawa mutane, hadisin wannan mutumin wanda ya ce wa 'ya'yansa, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, "Iza ana mutu fa ahriquni thumma ashaquni." Mutumin nan da ya gaya wa yaransa, ya ce idan na mutu ku ƙona gawata, bayan kun ƙona gawan sannan sai ku niƙe garina, idan ku niƙe gawayina, ku ƙona gawata, ku niƙe gawayin, thumma zarruni fil yammi, sannan ku buɗar da tokan a cikin kogi, ruwa ya tafi da ni. Ya ce ma yaransa, fa wallahi la'in qadara Allahu alayya, idan Allah ya samu damar kama ni, la yu'azzibani azaban ma azabahu ahadan min al'alamin, zai min azabar da bai taɓa yi ma wani ba cikin mutane. Idan Allah ya samu damar kama ni, kaga wannan kalmar an ridda ce. Yanzu akwai abin da za ka yi ka ce Allah ba zai kama ka ba? Fa fa'alu zalika bihi. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaran sai suka mar haka. Ana gamawa, fa qala Allahu lahu, Allah ya ce ma ƙasa, tattaro min sassanta, sassan wannan mutumi. Sai gashi nan ya miƙe gabansa. Ma hamalaka ala ma fa'alta, me yasa kai abin da kai? Yace khashiyatuka, saboda tsoronka, ni na ban ma san cewa hakan da zan yi ba, wato ba zai sa in gudu ba. Kaga akwai jahilci tare da shi. Don haka yasa Ibn Taymiyya ya ce fa haza rajulun shakka fi qudratillah wa fi i'adatihi idza zurriya. Asali yayi shakka, shi yana ganin idan dai mutum aka ƙone gawansa, aka nike gawayin, aka budar da tekun tokan a teku, ruwa ya tafi da wannan tokan, to Allah ba zai iya tada mutum ba. Yana da wannan aƙida. Wanda ke da wannan aƙida ittifaƙan a musulunci kafiri ne. Duk wanda ke da aƙida cewa akwai dabarar da zai ma Allah, Allah ba zai iya tada shi ba, yana ɓata lokacinsa. Wannan ba musulmin ƙwarai ba ne. Bale ita kada annahu la yu'ad, abin da ma yake kudurtawa ba wai za a iya tada shi ba idan an yi hakan, ba za ma a iya dawo da shi ba har abada. Shi abin da ya mutu akai kenan. Ya ce wa hadha kufrun bittifaqil muslimin, duk musulmai sun yadda mutumin da bai yarda da cewar za a tada shi a lahira ba, wannan mutumin ba musulmi ba ne. Sai ya ce lakin kana jahilan, amma da yake mutumin jahili ne, la ya'lamu zalika, wa kana mu'minan yakhafu Allah, asali mumini ne yana tsoron Allah, amma jahili ne ya jahilci wani sashi na ikon Allah, an yu'afiyahu fa ghafara lahu bizalika, saboda haka sai Allah ya gafarta masa dalilin wannan abin da ya aikata yana jahilci. Duk abin da za ka yi kana jahili, To wannan uzuri ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga Annabi Musa alaihi salam bai kama Banu Isra'il da laifi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shi kansa Annabi Muhammad, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irin wannan ya auku gare shi kamar yadda ya auku ga Annabi Musa alaihi salam. Irin wannan jahilci an same shi tare da sahabban manzon Allah, kama fi hadisul Haris bin Auf. Akwai wani sahabi da ake kiransa Abu Waqidin Laifi. Abu Waqidin Laifi shine Al-Haris bin Auf, ya ba da labari, ya ce kharajna ma'a Rasulillah qibala Hunain. Bayan Makka ta dawo hannun musulmai, an samu Fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita za a tafi yaƙin Hunain. Yakin Hunain ya kasance a ranar 10 ga watan Shawwal, hijira tana da shekara 8, saura shekara 3 ko 2 da ɗan kaɗan manzon Allah ya bar duniya. Lokacin aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufi Hunain za a tafi yaƙi. Yaƙin nan tsakanin musulmai da ƙabilun Hawazin da kuma ƙabilun Banu Saqif, waɗanda suke wani kwari. Kwarin nan shi ake kira Hunain. Sunan kwarin shine Hunain, yana tsakanin Makka da Ta'if. Waɗannan ƙabilu guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da nufin zai yaƙe su. To sai shi wannan sahabi Alharis bin Auf ya ce famararna bi sidratin, sai muka wuce wata magariya. Faƙultu, ni sai na ce, ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, iji Allah na hazihi zata anwatin. Ya Rasulallah, ya nabi Allah, wannan magariyan tun da babba ce, ka maida mana ita ta zama ma'abuciyar rataya. Domin da aka ce zatu anwatin ana nufin zatul ma'alik, ma'abuciyar rataya, kama lil kufari zatu anwatin, kamar da waɗannan kafirai da za mu je yaƙansu, waɗannan kafirai da za mu je mu yaƙe su suna da wata bishiya babba, wannan bishiyan suna rataye makamansu a kanta. Idan suka rataye makami a kanta, to idan aka tashi faɗa ba a cin nasara a kansu. Idan suka rataye makami a jikin wannan bishiya, matuƙar aka tashi yaƙi da waɗannan mutane ba a nasara a kansu. Wato bishiyan tana da wata albarka, tana da tasiri. In an rataye makami a jiki, to wannan makami yana samun albarka wanda ko da faɗa aka yi da kai ba za a iya ka da kai ba. Don haka sai ya ce, ya Rasulallah, mu ma ka samu mana bishiya da za mu yi don kada in mun tashi yaƙin nan gobe a ci nasara a kanmu, don waɗannan mutane suna da shiri, amma akwai abin da su suke da shi wanda ba mu da shi. Wa kana al-kuffaru yanutuna bi silahihim bi sidratin wa ya'kufuna hawlaha. Yace kafirai suna da wata bishiya da suke rataye makamansu a kanta, suna lizimtar wannan bishiya, suna da camfi a kanta. Saboda haka yake cewa, ya Rasulullah, mu ma ka sama mana. Akwai riwayar da take cikin littafin Kitabu Sunna na Ibnu Abi Asim, ya ce wa nahnu hadisu ahdin bi kufrin, mu sabbin musulunta, wato ba mu daɗe da karɓar musulunci ba, ba mu daɗe rabuwanmu da kafirci ba, sabbi ne a shigowa musulunci. Ka lura da wannan, ya yi kama da abin da Banu Isra'il suka yi wa Annabi Musa alaihi salam. Ana tsallakar da su daga teku, shikenan suka ga wasu mutane suna bautan gumaka, suka ce, ya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Manzon Allah, ana samun fathu Makka, domin Makka na zama ta musulmai, shikenan duniya Larabawa gaba ɗaya suka dinga shiga addinin musulunci. Sai zama fathu Makka shine nasaran ƙarshe ga Larabawa, domin duk Balarabe yana jira ya gani idan Makka ta zama ta musulmai to ya ba da kai, saboda Makka tana da wata kariya ta musamman da Allah ke bata. Duk mai gaskiya bai nasara, bai mara gaskiya bai nasara akan Makka, kamar yadda Allah ya ta bata kariya a tsawon tarihi. To lokacin da aka samu fathu Makka, sai Larabawa suka dinga shiga musulunci da afwajan, da jama'a jama'a. Kaga kenan waɗanda suka shigo musuluncin da dama ba su ma san karantarwar Annabi ba. Saboda haka yasa suka ce shi wannan sahabi, kamar yadda ya ce shi yayi wannan tambaya, amma riwayoyi da yawa suna nuna an ɓoye sunan wanda ya yi tambaya. Ya ce ni ne na yi wannan tambaya, wato Alharisu bin Aufin, ya nabi Allah, ij'al lana hadhihi zata anwatin, wannan icen magariyan tana da girma, ka maida mana ita ta zama ma'abuciyar ratayar makami kamar yadda kafiran nan suke da nasu.
Yana faɗin haka, faƙala nabi, sai manzon Allah ya ce Allahu akbar. Manzon Allah ya yi kabbara lokacin da ya yi mamaki. Saboda haka kabbara a lokacin da kai mamakin wani abu ya tabbata sunnar Manzon Allah. Wato wannan sahabi ya faɗi wannan maganar, sai maganar ta bawa manzon Allah mamaki, sai ta dace cif da yanda abu ya auku tsakanin Annabi Musa da Banu Isra'il. Yanda ya auku tsakanin Annabi Musa da Banu Isra'il, ana nasara, Allah ya hallaka Fir'auna, yanzu Banu Isra'ila sun tsira, ba fargaba gabansu, sai shirka ta zo. Manzon Allah shi ma fathu Makka, Makka ta zama ta musulmai, yanzu ƙasar Larabawa ba a fargaban akwai wani kafiri mai ƙarfi wanda zai zama barazana ga musulunci, sai ga musulman su yasu sun fara shirka. Shine manzon Allah ya ce Allahu akbar, haza kama qalat Banu Isra'il li Musa. Wannan abin da ka faɗa yayi kamar abin da Banu Isra'il suka gaya wa Annabi Musa alaihi salam a Suratul Araf aya ta 138. Annabi ya karanta ayan: wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Lalle ku mutane ne masu jahilci. Sai manzon Allah ya ce to ni kuma na samu ilimi. Kaga shi kuma manzon Allah abin nan da ya auku sai ya samar masa fahimta. Fahimtar ita ce innakum latarkabuna sunana lazina min qablikum. Lalle ku musulmai za ku riƙa bin tafarkin waɗanda suka gabace ku. Wato irin zaman da Banu Isra'ila suka yi da Annabi Musa alaihi salam, da irin abubuwan da mutanen farko suka yi wa annabawa, da irin al'adunsu, to haka musulmai su ma za su yi. Domin sai ya zama rayuwar kamar maimaitawa akai. Yanda abu ya auku ga Annabi Musa, haka nan sak ya auku ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya samu gane. Hadisin ya samu riwayan sahabbai da yawa, ba wai Alharisu bin Aufin kadai ba. Abu Sa'id al-Khudri ya ba da labarin, Abu Huraira, hadisin yana Musnadul Imami Ahmad, Sunan Tirmizi, littafan hadisi da yawa, yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2179. Wannan shi yake tabbatar da cewa ka nemi albarka ta jikin wata bishiya ko jikin wani dutse ko jikin wata rijiya, ruwan wani rijiya ko ruwan wani rafi, ka ce yana da albarka, ya tabbata kafirci ne bisa ga wannan hadisi na Alharisu bin Aufin. Domin abin da waɗannan kafirai suke aikatawa shine ba wai bautan bishiyar suke bala, sun yi camfi ne ga wannan bishiyan. Idan ka rataya makaminka a jikinta, to makaminka zai yi tasiri, zai samu albarka. Duk wanda ya faɗa da kai ba zai yi nasara ba. Kaga kenan wanda shi ake kira shirka na dogara da sababi, shirka akan dogara da sababi, wanda babu shakka yana kama da abin da Banu Isra'ila suka aikata, kuma shirka ce mai girman gaske wacce tana raba mutum da addinin Allah. In ka duba Majmu'u Fatawa wa Rasail na Ibn Usaymin, mujallal na farko shafin 108 da mujallal na uku shafin 446. Misalinsa shine mutumin da ke shan maganin ƙarfe, a ce maganin ƙarfe ko maganin bindiga, don akwai wanda ke cewa wannan ice ne kawai zan sha, amma idan na sha icen yana da albarka zai kare ni. Wato abin da ke nufi shine tasiri na kariya abu ne wanda Allah ke sa shi. Don haka yasa ake cewa shirka na dogara akan sababi, shirka na dogara akan sababi, da wanda zai dogara da wani ɗan ice, da wanda zai dogara da ruwan wata rijiya, a ce akwai wani ruwa da in ka sha za ka samu waraka, ko za ka samu wata albarka a rayuwarka, ko za ka yi arziki, da wanda zai ce ai wannan bishiya idan ka yi amfani da sai wata ko wani abu haka zai baka kariya, ba wai tasiri wanda ke da ainihin ilimi na hujja ba, na sababi. To wannan babu shakka duk suna babi guda, kamar yadda Ibn al-Usaymi ya faɗa a cikin littafinsa Al-Qaulul Mufid ala Kitab at-Tauhid, sharhin Fathul Majid, sharhin Fathul Majid, mujallal na biyu shafin 378. Ibn al-Usaymi yana cewa sababi yana zuwa da halaye guda uku. Sababi yana zuwa da halaye guda uku. Hali na farko shine sababin da ya zama ba shi da wani tasiri samsam, kowa ya sani. To.
To ka yadda da cewar wannan abin zai iya samar maka da wata fa'ida, shirka ce da ke fitar da kai daga addinin Musulunci. Misalinsa shine, kowa ya sani idan mutum ya mutu bai iya komi. Wanda ya rasu ya gama rayuwarsa. Da a ce wanda ya rasu yana iya amfanarwa, da ya amfani kansa shi kanshi. Domin ai mutum ya zauna da rai yana bautan Allah ya fi a ce ya rasu. Idan ko mutum har ya iya rasuwa, kaga ya gwada cewa ba zai iya muku komi ba, don bai iya makansa ba. Ba zai iya maka kai da kake da rai, ba zai iya ma komi ba. Shi yasa ma kuka kai shi bayan gari kuka binne. Domin idan da zai iya wani abu, ba za a kai shi bayan gari ba ko? An kai shi bayan gari don an tabbata wannan ya gama kenan. To sai aka wayi gari ka tafi wurin wannan mataccen kana cewa ya biya maka buƙata, wanda duniya ta shaida cewa duk wanda ya mutu ya mutu. Duk wani korafi da ka ji an ce wato camfe-camfe ne da sauransu, a ce ma akwai fatalwa, wannan duk shirme ne, babu gaskiya a ciki. Wanda ya mutu ya mutu, bai tashi sai a kiyama. To idan aka tabbatar da cewa matacce bai iya komi, ka roƙi matacce wani abu, wannan shirka ce da take raba mutum da addinin Allah gaba ɗaya. Na biyu shine misali, ka yarda da cewa akwai tasiri ga abu saboda hujja ɗayan biyu, ko je hujjar shari'a ko kuma hujja ta ilimi. Domin akwai hujjar ilimi, akwai hujja na shari'a. Kamar misali, ruwan Zamzam idan na sha, Allah yana iya ban kariya. Ka ɗauki wannan ka kaddara haka, ka ce ai idan na sha ruwan Zamzam Allah yana iya ban kariya, don haka za a tafi yaƙi, sai ka ɗauki ruwan Zamzam sai ka sha. Saboda haka idan ka sha ruwan Zamzam da nufin cewa in ka tafi wannan yaƙi Allah ya baka kariya, Allah zai baka. Kaga Zamzam kenan, tunda ya samu wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata hujja ce da take iya ba wa mutum kariya ta shari'a. Wannan yasa Abdullah bin Abbas ya ce, fa in sharibtahu tastashfi bihi shafakallah. Idan ka sha ruwan Zamzam saboda ka samu waraka, kowane irin ciwo ne Allah zai warkar da kai. Niyyarka ake duba. Wa in sharibtahu musta'izan azaka Allah. Idan ka sha ruwan Zamzam da nufin ka samu tsaron Allah, to Allah sai ya tsare ka. Kana shan ruwan Zamzam saboda Allah ya tsare ka daga sharrin aljani, sai Allah ya tsare ka. Allah ya tsare ka daga sharrin mutane, sai Allah ya tsare ka. Wa in sharibtahu liyaqta'a dham'aka qata'ahu. Abdullah bin Abbas ya ce idan ka sha ruwan Zamzam saboda ya yanke kishinka, to sai ya yanke ma kishi. Wanda hatta Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi magana mai tsawo akan wannan hadisi, mas'ala ta ruwan Zamzam a littafinsa Zadul Ma'ad, inda yake magana game da magunguna. Abdullah bin Abbas don haka yasa idan zai sha ruwan Zamzam sai ya ce, idan ya sha ruwan Zamzam kai sai ya ce, Allahumma as'aluka ilman nafi'an, ya Allah ina roƙonka ka bani ilimi mai amfani, wa rizqan wasi'an, ka bani arziki mai yawa, wa shifa'an min kulli da'in, Allah ka bani waraka daga kowace cuta. Kaga ya roƙi abin da dama manyan bukatu nashi a duniya. Idan kana buƙatar ilimi ne wajen Allah, kaga an samu madogaro mai hujja mai ƙarfi wanda ka dogara da sababi na shari'a, sababi na shari'a wanda yake samar maka ilimi, ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Abdullahi bin Abbas ya ce, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, ya Allah ina roƙonka ilimi mai amfanarwa, wa rizqan wasi'an, da arziki mai yawa, wa shifa'an min kulli da'in, ina roƙonka waraka daga kowace cuta. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5502. Kaga ya nuna cewar wanda ya sha ruwan Zamzam da wata manufa, idan kaga mutum yana shan ruwan Zamzam, ya lafiya, ina sha ne saboda Allah ya min kaza, yana da hujja. Ga hujja ta shari'a. Ba wanda yake da tabbacin yaya Allah yake amfani da ruwan ya biya ma mutum buƙata, ilimin gaibi ne. Amma tun da Annabi ne ya faɗa, to wajibi ne musulmi ya gaskanta. Ba a tuhumar magana da ta fito daga bakin manzon Allah. Duk abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne. Sami'na wa ata'na. Kaga ka dogara da hujja ta shari'a. Sai kuma aka samu hadisin alhabbatu sauda. Alhabbatu sauda, akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, alaikum bi hadhihi alhabbati sauda, ku riƙe wannan wato ƙwayar alhabbatu sauda, fa inna fiha shifa'un min kulli da'in. Manzon Allah ya ce saboda jikin wannan alhabbatu sauda ana samun waraka daga kowace cuta illa sama, sai dai mutuwa. Don haka yasa ya fassara da wasamu almautu.
Sai dai mutuwa kadai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowace cuta in dai aka yi amfani da alhabbatu sauda, Allah yana warkar da bawa. Saboda haka idan aka samu kana ta'ammuli da habbatu sauda saboda neman albarkan da Annabi ya ba da labari Allah ya saka a jikin wannan, kaga ba a cewa kayi laifi, saboda ka dogara da sababi na shari'a. Wannan yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisin 859. Kaga an samu hujja na shari'a. Don haka yasa malamai ke cewa duk duniya babu wani ruwa da za a sha a ce yana da albarka sai ruwa ɗaya, shine na Zamzam. In ba ruwan Zamzam ba, ka ɗebi ruwan wani rafi aka ce ma ga wani ruwa ya fito a wani gari, sai ka je kana sha, ka faɗa shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dalili, saboda Allah bai saka sababi a jikin wannan ruwan ba. Idan ka ce an sa sababi, sai a ce ina hujja? Dama hujja ɗayan biyu ne. Hujjar shari'a tana wajen manzon Allah, hujjar ilimi malamai masana su za su ba da. In an ce madogaro na ilimi shine tana yiwuwa ka ga mutum yana shan ruwa, ya aka yi kake shan wannan ruwa? Ce ai saboda na yi tofi a cikinsa, na yi tofi cikin wannan ruwa, don haka ina fatan zan samu kariya daga Allah. Sai a ce ka yi gaskiya, amma ba ruwan ba ne yake da kariyan. Abin da ya fito daga baki zuwa ga wannan ruwan shine tasirinsa ya sa ruwan aka yi ma izini ka yi amfani da shi. Saboda haka babu wani ruwa da za ka ji labari ya fito mutum ya tafi ba tare da ya rabu da aƙidarsa ba. Allah ya kare mu. Haka kuma babu wata bishiya da za a ce bishiyan nan tana da wani tasiri, sai dai fa idan ya samu hadisi daga manzon Allah. Kamar misali alhabbatu sauda, kamar shan zuma, ya samu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma idan ka samu wani yana shan ruwa, wannan ruwa fa ruwan magani ne, ruwan magani, na'am, yana magani, eh, haka masana suka ce. Kaga akwai hujjan ilimi kenan. Babu hujjar shari'a, amma akwai hujjar ilimi. Hujjar ilimi ta tabbatar da cewa idan ka sha wannan ruwan da aka jika saiwar wannan bishiya, za ka samu sauƙi daga ciwon zazzaɓi. Hujjar ilimi ta tabbatar, ba camfi ba, ba hujja ta shari'a ba, nan ma babu laifi. Amma sharaɗinsa kar ka dogara da cewa wannan maganin da kake sha shi kaɗai yake warkar da kai. Wato as-sabab nafsuhu mu'assirun, as-sababu bi nafsihi mu'assir. Kar ka yadda ka dogara da cewa sababin da kai riko da shi don ka samu sauƙi shi kadai yana iya maka tasiri. La, dole sai da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa zaka ga magani an sha ya shahara da cewa idan an sha akan warke, wani kuma in ya sha sai ya mutu. Don haka mai warkarwan ba maganin ba ne, Allah ne. Duk mutumin da zai cika baki magani na shine na kware, wannan mutumin makaryaci ne. Magani ba shi da tasiri, wanda ke da tasiri ya sa magani ya tasiri shine Allah subhanahu wa ta'ala. Amma akan ce magani kaza an jarabce shi, wato an gwada shi, mutane da yawa suna yaba masa, Allah ya sa mai albarka. Amma baka hukunta cewa duk wanda ya sha na wasu ya warke, wannan ko fita ka'ida ne. Allah ya kare mu. Wato na uku shine an yudifahu ila sababin lam yasbut kaunuhu shar'an, la shar'an wala hissan. A samu ka dogara da wani abu, sai a ce wannan abun da ka dogara da shi ya za a iya samar maka kariya? Sai ya zama baka da hujjar shari'a, baka da hujjar ilimi. Kamar misali, kaga an rataya ma yaro wuri a wuya, saboda idan aka rataye wuri yana maganin mayu. Duk maye idan ya ga wannan yaro dole ya kauce. To a nan sai a ce ina hujjarka na cewa wuri yana da tasiri wajen samar da kariya ga ɗan adam? Dama hujja guda biyu ne: ko dai hujjar shari'a, ba a samunta sai wajen manzon Allah, ko kuwa hujja ta ilimi, wannan masana suna ba da labari a kai. Saboda haka sai a nemo hujja ta shari'a, babu. A dawo wajen masana, nan ma babu. Dan duk likitan da ka kira ka ce mar shin wuri yana iya kariya gaba, zai ce a to wuri kuma to ka dai san ilimi yawa gare, je gaba ka tambaya dai, amma ni ban sani ba. Abinda likita zai gaya maka kenan ko? To idan kai bincike sai zama masana masu hankali suna ce maka ba a san wannan abin yana iya ba da kariya ba, to dogara da shi cewa za a samu kariya shirka ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma malamai suna ɗaukan ta ƙaramar shirka, ya ta'allaka da yadda mutum ya dogara da ita. Saboda haka zaka gane duk mutumin da zai aikata wani abu don ya samu maganin ƙarfe ko kuma bindiga, wannan mutumin yana nisantar sunnar Manzon Allah. Allah ya sa mu gane. Allah ka gafarta mana kuskure, Allah ka ba mu ladan abin da muka faɗa daidai.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم، لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.